Bai zo da shirin yin wargi ba.
Alaikum, sunana Barno, ku zo 'ya'yana 'yan Barno.
Ku ƙara yau kishin Borno.
Ku dafawa gwamnan Barno.
Profesa Yusuf Kwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Barno.
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Barno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Barno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Barno.
Samun aiki ga mutan Borno.
An gudun hijirar da ya bar Barno.
Ya dawo gida ya yi zaune.
Shi ne burin gwamnan Barno.
Farfesa Baba Gana a Borno. Bai zo
A cikin watan Disamban shekarar 2024, Gwamna Babagana Umara Zulum ya fara tafiyar da al'amuran shi ne ya miƙa tsohuwar kwalejin horar da malamai ta Gwoza da aka zamanantar bisa ga ƙa'ida ga ma'aikatar ilimi ta gwamnatin tarayya domin ta zamo kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke garin Gwoza. Yayin da a cikin jawabin shi Gwamna Babagana Umara Zulum ya nanata alƙawarin ragamar gwamnatin shi kan shiga cikin al'amarin sabuwar kwalejin ilimin ta gwamnatin tarayya da aka kafa a garin na Gwoza. Kwalejin ilimin dai na ɗauke da kimanin ajujuwa guda 100 da aka zamanantar da kuma ɗakunan bincike da kayayyakin aiki da gidajen ma'aikata da dai sauran ababen da hidimar ilimi ke buƙata.
On my part as the governor of Borno State, I want to assure you that
Ba zan daina yin ƙoƙari wajen tabbatar da cewa Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke Gwoza ta fara aiki yadda ya kamata. Za mu yi abin da ya dace kuma mu ba da dukkan goyon baya da ake buƙata da iyawarmu. Abin da ya fi muhimmanci ba yawan ɗaliban da suka kammala ba ne, sai dai ingancin waɗanda muka horar. Mu tabbatar mun yi wannan abin daidai.
What matters is not the quantum of students that will graduate from this school, but the quality of the output.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar yabawa ga gwamnatin tarayya bisa iza kwalejin a jihar Borno, inda ya bayyana hakan a matsayin wata babbar dama ga al'ummar jihar a fannin hidimar koyo da koyarwa. Kana ya ƙara da cewa daman jihar Borno ce kaɗai ba ta da kwalejin ilimin gwamnatin tarayya. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira ga kwalejin da ta yi ƙoƙarin gudanar da tsaftataccen aiki ta yadda za a samu yayi ɗalibai da dama tare da ilimi a aikace. A cikin watan Disamban shekarar 2024 ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa rundunar sojin Najeriya bisa ƙoƙarinta na yaƙi da ta'addanci da rashin zaman lafiya a Arewa maso gabashin Najeriya. Gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da yabon ne a yayin da hafsan sojin ƙasa, wato Lieutenant Janar Olufemi Oluyede, ya jagoranci tawagar manyan ofisoshin rundunar zuwa gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri, jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum ya jinjina wa rundunar sojin kan sadaukarwarta wajen wanzar da zaman lafiya a faɗin jihar Borno. Sannan ya jaddada alkawarin ci gaba da tallafawa rundunar sojin, musamman a fannin mai da 'yan gudun hijira muhallansu.
I want to assure you that
Ba wa sojojin Najeriya bisa sadaukarwar da suka yi wajen dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Borno. Ya tabbatar da cikakken goyon bayansa a yaƙin da ake yi kan ta'addanci da 'yan tawaye.
Give you the required support in order to succeed in your own mission.
Yayin da hafsan sojin ƙasan, wato Lieutenant Janar Olufemi Oluyede, ya yi matuƙar yabawa Gwamna Babagana Umara Zulum bisa tallafin da yake bawa rundunar sojin cikin ayyukanta wajen ganin an kau da rashin zaman lafiya a faɗin jihar Borno. Har ila yau, hafsan sojin ƙasan ya bawa Gwamna Babagana Umara Zulum da al'ummar jihar tabbacin cewa rundunar za ta ci gaba da yin bakin ƙoƙarinta wajen ganin muhallan al'umma sun samu aminci domin ci gaba da al'amuran rayuwa kamar yadda yake a baya.
I must thank Dr. Zulum and his people, good people of Borno State.
Mun yaba da goyon bayan gwamna wajen kawo ƙarshen matsalar ta'addanci a jihar Borno. Na tabbatar muku da cewa sojojin Najeriya za su ci gaba da ƙoƙarinsu na samar da yanayi mai lafiya da tsaro domin al'umma su ci gaba da rayuwarsu yadda ya kamata.
A cikin watan Disamban shekarar 2024 ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da kasafin kuɗi na kimanin naira biliyon 584.76 ga zauren majalisar jihar Borno domin a yi la'akari da shi. Kasafin kuɗin da ya ƙunshi sake farfaɗo da jihar Borno, wanda ya mai da hankali kan samar da gwaggwaɓan ci gaba a faɗin jihar baki ɗaya.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa kimanin naira biliyon 380 na manyan ayyuka ne, yayin da kimanin naira biliyon 203.92 kuma na ayyukan yau da kullum ne. Kasafin kuɗin da za a riƙa tattara shi ta hanyar kuɗin shiga da gwamnatin tarayya ke turowa da ma kuɗaɗen shiga da ake tara su a cikin gida, wato kuɗaɗen shiga na gwamnatin jihar Borno, kamar su grant da dai sauransu.
Mr. Speaker, honorable members, this budget presents our unwavering commitment.
Mai girma kakakin majalisa masu daraja, wannan kasafin kuɗi yana nuna jajircewarmu ba tare da wata shakka ba wajen murmurewa da ci gaba. Duk da ƙalubalen da muka fuskanta, yana jaddada aniyarmu na ci gaba da gina al'ummarmu, dawo da rayuwar mutane da kuma samar da tsaro da wadata ga kowa da kowa. Tare za mu iya samun ci gaba mai ɗorewa, inganta ayyukan gwamnati da tabbatar da cewa goyon bayanku yana da matuƙar muhimmanci yayin da muke ci gaba da wannan yunƙuri. Tare da hangen nesa, muna samar da al'umma mai ƙarfi da kuma wadata. Ina so in tabbatar muku cewa, insha Allah, dukkan alƙawuran da muka ɗauka za mu cika su da yardan Allah.
I want to assure you that inshallah all these promises that we made shall be kept.
Hakanan a cikin watan Disamba ne aka karrama Gwamna Babagana Umara Zulum a matsayin mai digirin digirgir a Jami'ar Fasaha ta Tarayya da ke Owerri a jihar Imo, al'amarin da ya faru a yayin taron yaye ɗalibai na jami'ar karo na 36, wanda har ma gwamnan na jihar ya samu halarta, wato Sanata Hope Uzodinma, da ma uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu. Kana Gwamna Babagana Umara Zulum da aka yi mashi karramawar shi ma ya kasance a wajen, wato farfesa a fannin ilimin noman rani. A cikin watan Disamba ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya nemi Bankin Duniya da ya tallafa wa jihar Borno wajen sake gine-ginen da ambaliya ta yi sanadiyyar rushewarsu a birnin Maiduguri da kewaye. Gwamna Babagana Umara Zulum ya buƙaci hakan ne a yayin da shugaban na Bankin Duniya ga ƙasar Najeriya, wato Dr. Diame Diop, ya ziyarci gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri, cewa ambaliyar ruwan ta haifar da abubuwa da dama da suka haɗa da toshewar magudanan ruwa da mamaye gonaki da dai sauransu. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa Bankin Duniya bisa irin tallafawar da yake yi wa jihar Borno, musamman wajen ƙaddamar da shirye-shirye kamar irin su shirin MCRP da na ACReSAL da ma NEWMAP.
It's not an easy task.
Ba za mu iya magance wannan matsalar ba. Muna buƙatar ƙarin goyon baya don magance waɗannan ƙalubale. Jaddada buƙatar ƙarin taimako don tsaftace hanyoyin ruwa da samun kayan aikin tsaftacewa.
Har ila yau, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ci gaba da neman tallafawar Bankin na Duniya game da samar da shirin noman rani da ma wasu damammaki domin magance matsalar yunwa a faɗin jihar Borno. Yayin da shugaban Bankin Duniyan ga ƙasar Najeriya da ya ziyarci jihar Borno domin wasu ayyuka ya yaba wa Gwamna Babagana Umara Zulum bisa tsayin dakan shi a fannin ilimi da kuma magance rashin zaman lafiya. Ya nanata alkawarin Bankin na Duniya kan ci gaba da tallafawa ga fannonin baki ɗaya. Kana Dr. Diame Diop ya bayyana irin wasu ayyukan da Bankin Duniyan ya yi da ma tasirinsu ga al'umma, wanda daga cikinsu akwai gidauniyar 'ya'ya mata ta Agile da ma Besta da dai sauransu.
I would like to really commend
Za mu ci gaba da goyon bayan ƙoƙarinku a fannin ilimi, lafiya, noma da kuma dawo da martaba daga ta'addanci da ƙalubalen yanayi.
Gwamna Babagana Umara Zulum tare da shugaban Bankin Duniyan ga ƙasar Najeriya sun zaga wasu wuraren da ambaliyar ta yi sanadiyyar rushewarsu a cikin birnin Maiduguri da kewaye.
Commissioning this beautiful school.
Kazalika shugaban Bankin Duniyan ga ƙasar Najeriya ya ƙaddamar da makarantu uku da Gwamna Babagana Umara Zulum ya gina ƙarƙashin jagorancin ragamar shi. Makarantun da suka haɗa da makarantar sakandaren Jeka Ka Dawo ta Mairi da kuma ta Mulai da ma ta Gala Mairi Muna, bisa ƙoƙarin raya jihar da ta farfaɗo daga sumar rikice-rikice, wanda hakan ya ba da dama ƙwarai wajen rage adadin yawan yaran da ba sa a makaranta daga miliyan 2.2 zuwa ƙasa da 700,000.
It is an immense pleasure
Babban farin ciki da kuma girmamawa kasancewa tare da ku a wannan muhimmiyar rana.
Na kaddamar da wannan makarantar sakandare ta gwamnati a Mairi. Na gode, mai girma Gwamna Zulum, da wannan girmamawa ta kaddamar da wannan makaranta mai ban mamaki. Wannan makaranta ta zama mafi soyuwa a gare ni a jihar Borno. Duk wanda ya shiga wannan makaranta zai yi tunanin cewar makarantar gaba da sakandare ce. Ga ɗaliban da za su ci moriyar wannan muhalli, ku ne makomar jihar Borno kuma ku ne makomar Najeriya. Ku rungumi wannan dama don ku samu koyo mai kyau, ku bunƙasa, ku kuma yi fice. Barin wannan makaranta ta zama matattakalar ku zuwa kyakkyawar makoma.
Kana Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi ƙarin haske game da irin nasarorin da ya cimma a fannin ilimi, kamar gina makarantu kimanin 104 da kuma sake gina ajujuwa kimanin 2,931 da kuma raba kayayyakin da hidimar da koyo da koyarwa ke da buƙata, musamman a makarantun tushe, wato irin su firamare da sakandare, ta yadda matasa suka san makomarsu. Lalle babu shakka ragamar Gwamna Zulum ta fifita harkokin ilimi da harkar koyo da koyarwa a faɗin jihar Borno.
Our administration has built 104 schools.
A yau muna alfahari da gayyatar ku don kaddamar da cikakken wurin makarantar sakandare ta gwamnati ta Mairi, wanda ta fara aiki tun shekarar 1996. Mun samar da littattafai miliyan 20, kayan makaranta miliyan 15, jakunkunan makaranta guda 700,000, da sauran kayayyakin karatu da koyarwa na miliyoyi. Haka kuma muna da shirin ciyar da ɗalibai 50,000 a kowace shekara. Ga ɗalibai na karkara, mun bayar da kekuna 10,000 don rage matsalar sufuri wajen tabbatar da cewa yara suna zuwa makaranta. Mun mayar da hankali kan ilimi na sana'o'i don magance matsalolin matasa da suka fi shekarun zuwa makarantar boko. Mun kafa cibiyoyi biyar na koyar da sana'o'i da makarantu biyu na koyar da mata marasa hanya.
Your Excellency, the Executive Governor of Borno State, affordable housing.
Hakanan a cikin watan Disamba ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya gayyaci gwamnan jihar Yobe, wato Mai Mala Buni, domin ƙaddamar da wasu ayyuka da Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi. Ayyukan da suka haɗa da curin gidajen metro mai ɗauke da ɗakunan kwana uku kowane ɗaya a cikinsu, wanda aka yi masu suna a jumlance mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Hakanan da curin gidaje 500 na Jimtilo da aka yi masu suna da gwamnan jihar Yobe, wato Mai Mala Buni. Kana babban hawa na tashar Borno Express, wato flyover, da kuma titin Shehu Sandakura da aka yi ma titin suna da Shehun Borno, wato Dr. Abubakar Ibn Umar Garbai Alkanemi. Waɗannan ayyuka dai na daga cikin alkawarin da Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi domin ci gaban al'ummar shi, musamman a fannin raya harkokin muhalli da farfaɗo da tattalin arziki a faɗin jihar Borno. A yayin jawabin shi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa hakan na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin ke yi wajen inganta rayuwar al'ummarta.
These projects are a testament to our administration unwavering commitment.
Waɗannan ayyuka suna nuna ƙudurin gwamnati na samar da gidaje masu arha da inganta rayuwa. Muna murnar kammala gidaje 500 na Jimtilo da wasu gidaje masu yawa. Wannan zai rage cunkoso, inganta harkokin tattalin arziki.
Yayin da Mai Mala Buni ya yi matuƙar yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa ƙoƙarin da yake wa al'ummar shi.
The government and people of Borno State
Jihar Borno da Yobe sun kasance ɗaya, muna al'adu da tarihi iri ɗaya. Ga masu cin gajiyar waɗannan ayyuka, ina taya ku murna, ku kula da su da kyau. Muna roƙon al'umma da su ci gaba da goyon bayan gwamnati don ci gaban kowa.
A cikin watan Disamba ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin babbar ganawa ta Majalisar Matasa karo na bakwai a cikin birnin Maiduguri, inda ya jaddada zartar da wasu shirye-shirye na ci gaban al'ummar shi da kuma samar da wasu damammaki, musamman a fannin ilimi, da suka haɗa da tallafin ilimi da kuma wasu hanyoyi da za su yi sanadin rage zaman kashe wando ga matasa. Inda suka yi wa taron take da sauya fuskar matasa ta hanyar samar musu da ababen yi da kuma haɓaka tattalin arziki. Ganawar da ta ba da dama domin tattaunawa da ƙirƙirar wasu hanyoyi na ci gaban matasa a faɗin ƙasar baki ɗaya. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa ministan raya harkokin matasa Mr. Ayodele Olawande da ma sauran masu ruwa da tsaki kan ƙoƙarin zaɓar jihar Borno a matsayin wajen da aka gudanar da ganawar karo na bakwai.
We believe that investing in our youth is investing in our future.
Yana mai jaddada ƙarfin matasan Najeriya, inda aka bayyana cewa ƙidayar 'yan ƙasa ta nuna cewa kashi 70 na al'ummar Najeriya na ƙasa da shekaru 30. Mun fahimci cewa matasa su ne ginshiƙin al'ummarmu, kuma alhakinmu ne samar musu da dukkanin goyon baya da kayan aiki da za su taimaka musu su bunƙasa da cika burinsu.
Yayin da ministan raya harkokin matasa na ƙasa, wato Ayodele Olawande, ya matuƙar yabawa ga gwamnatin jihar Borno bisa karɓar bakuncin tawagar, ya kuma ayyana ganawar a matsayin alkawarin ragamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan matasa bisa shirin nan na sabunta kyakkyawar fata. Ya kuma yi kira ga sauran gwamnoni da su yi koyi da gwamna Babagana Umara Zulum bisa irin ƙoƙarin shi na mai da hankali wajen gina matasa.
This annual gathering reflects our collective commitment.
Wannan taron yana nuna sadaukarwar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen inganta muradun matasa na Najeriya. A cikin ajandar sabuwar fatawa, na kira sauran gwamnonin jihohi su yi koyi da kuma bin matakan Gwamna Zulum wajen inganta makomar matasa.
That will empower the young people of this country.
His Excellency.
A cikin watan Disamba ne gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi bakuncin shugaban hukumar hajji ta ƙasa, Farfesa Abdullahi Sale Usman, da kuma kwamishinoninsa na ƙasa yayin da suka ziyarci gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. Gwamna Babagana Umara Zulum ya taya Farfesa Usman bisa zaɓar shi da aka yi a matsayin shugaban hukumar. Kana gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da tabbacin gwamnatin jihar kan yin ƙawance da hukumar da masu ruwa da tsaki cikin tafiyar da al'amuran aikin hajji mai zuwa. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana farin cikin shi da kuma yabawar shi duba da yadda aikin hajji na shekarar 2024 ya gudana cikin aminci. Sannan kuma mahajjatan a jihar ba su fuskanci ƙalubale mai tsanani a yayin hidimar ba.
My level as the governor of Borno State, inshallah.
A matsayina na gwamnan jihar Borno, zan yi duk mai yiwuwa da kuma amfani da ikona na siyasa domin tabbatar da nasarar aikin hajji. Borno tana daga cikin jihohi masu jagoranci wajen gudanar da ayyukan hajji a ƙasar. Muna da fatan cewa wannan hali ba zai sake faruwa ba a ziyarar hajji ta gaba.
A yayin jawabin shi, shugaban hukumar hajjin, wato Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya ba wa gwamna Babagana Umara Zulum tabbacin cewa hukumar za ta sake gyara aikin hajjin shekara mai zuwa ta 2025, inda ma har an kafa kwamitin da za ta kula da hidimar tashin alhazai da na shirya hidimar abinci da na masaukai na mahajjata. Kana ya ƙara da bayyana cewa ana kan ci gaba da tattaunawa game da al'amarin ta yadda zai zama ana gudanar da alƙalolin hidimar da kuɗin naira a maimakon dalar Amurka, wanda zai rage kashe kuɗin hidimar mahajjata. Hakanan a cikin watan Disamba ne gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da hidimar sufurin waɗanda ba 'yan asalin jihar ba, ta yadda aka ɗauki ɗawainiyarsu zuwa yankunansu na kudancin Najeriya domin su gudanar da bukukuwan Kirsimeti. A wannan karon kimanin mutum 710 ne suka rabauta da samun hakan daga cikin waɗanda ba 'yan asalin jihar ba. Aka kuma ba wa kimanin zaurawa guda 250 kowace ɗaya daga cikinsu naira 50,000 domin gudanar da bikin Kirsimeti a jihar Borno. Wannan sufuri na kyauta dai domin sauƙaƙewa ne wajen ganin an samu sassauci sakamakon matsin lambar rayuwa, musamman ma na cire tallafin man fetur, yayin da shugaban Ohanaeze na ƙungiyar jam'iyyar APC da kuma Oban Yarbawa na jihar Borno, wato Alhaji Hassan Yusuf Alawo, suka yi matuƙar yabawa ga gwamna Babagana Umara Zulum bisa irin tallafawar da yake yi masu, musamman ma ga waɗanda suke zaune a jihar ta Borno.
So we want to appreciate him in a very big way.
Kowanne daga cikin matafiya 710 zai karɓi kuɗi naira 50,000, yayin da akasarin matafiya mata 250 da ba su tafi ba za su karɓi kuɗi naira 50,000 kowanne domin yin bikin Kirsimeti.
Zulum is a detribalized person.
Baya damuwa da addininka, ƙabilarka ko jam'iyyar da kake bi. Za ka ga cewa kowanne daga cikin matafiyan na jin daɗin kyautar da gwamna ya bayar. Da dama daga cikinsu, sakamakon matsin tattalin arziki, ba za su iya tafiya ba don ganin iyalansu in ba don shirin sufurin kyauta ba.
Shugaban hukumar tashar motoci ta jihar Borno, wato Grema Zanna, ya yi matuƙar yabawa ga gwamna Babagana Umara Zulum bisa hidimar, tare da bayyana cewa hidimar ta tallafawa matafiyan wajen sauƙaƙe masu zuwa gida. Kazalika a cikin watan Disamba ne zauren dattawar jihar ya ba da tallafi ga gwamnatin jihar Borno domin tallafawa jama'ar da ambaliyar ruwa ta shafa a birnin Maiduguri da kewaye.
Tawagar dattawan da Dr. Babakura ya jagoranta, inda ya gabatar da takardar kuɗin na kimanin naira miliyan 30 ga gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. Yayin da gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa zauren da bisa nuna damuwarsu kan al'amarin jihar Borno, duba da yadda suka ba da tallafin sakamakon afkuwar ambaliyar ruwa. Hakanan, a cikin watan Disamban shekarar 2024 ne gwamna Babagana Umara Zulum ya nemi gwamnatin tarayya da ta hanzarta wajen sake gina dam ɗin Alau da ya yi sanadiyyar ambaliya a cikin birnin Maiduguri da kewaye da ma wasu ƙananan hukumomi da ke kewaye da birnin. Gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da neman hakan ne bayan ya karɓi bayanan da kwamitin bincike kan rushewar Alau ta tattara. Kwamitin da ta gabatar da bincike kan musabbabin rushewar dam ɗin. Kana ya kira ga ministan albarkatun ruwa na gwamnatin tarayya da a hanzarta wajen sake gina dam ɗin. Ragamar gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙara da cewa ragamar tashi za ta yi ƙawance da gwamnatin tarayyar wajen ganin irin hakan bai sake faruwa a nan gaba ba.
But we are now in January, almost.
Ruwan sama zai fara shigowa wasu sassa na jihar Borno zuwa watan Maris. Muna da takaitaccen lokaci, da zarar mun fara yin wani abu zai fi dacewa. Za mu tura wannan lamari zuwa ga ƙarshe. Na yi ra'ayin cewa cikin 'yan kwanaki idan ba a ɗauki mataki ba, zan tafi in ga shugaban ƙasa kuma in roƙe shi da ya ba wa hukumar ci gaban Arewa maso Gabas damar fara ginin nan take. Idan muka fara kan lokaci, ina tabbatar da cewa cikakken sadaukarwa za mu iya sake gina babban ɓangaren turkuna da suka rushe.
Har ila yau a cikin watan Disamba ne gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi bayanan da kwamitin aikin hajjin shekarar 2024 ta tattara daga shugabanta na jiha, wato Sanata Kaka Shehu Lawan, ya kuma sake jaddada alkawarin raya hukumar hajjin domin gudanar da aikin hajji cikin aminci. Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana gamsuwar shi game da yadda aka gudanar da aikin hajjin da ya gabata cikin aminci, yayin da shekarar ta zamo ta daban a tsakankanin nan. Kana gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa kwamitin bisa ƙoƙarin tawagar kwamitin na gudanar da ayyukanta cikin nasara, sannan kuma ya yi umarni ga sakataren hukumar jin daɗin alhazai da ya sanar da haramar hajjin shekarar 2024 tare da wasu sabbin tsare-tsare. Kazalika gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa gwamnatin jihar Borno ba za ta ci gaba da lamunta da kashe kuɗaɗen jigilar kayayyakin alhazai ba, sannan kuma ya kira da samar da fasaha da yarjejeniya kan tattara kuɗin tafiya hajjin ƙananan hukumomi domin ƙayyadewa da kuma fidda alhazai ga hidimar hajji cikin sauƙi a ƙasa mai tsarki.
I was in the Hajj last year and I have seen
Aikin hajji na shekarar 2024 yana daga cikin nasarorin da aka fi samu a cikin shekaru masu zuwa. Ina so in tabbatar muku da cewa a lokacin mulkina ba mu taɓa ganin irin wannan nasara ba a cikin shekaru.
Shugaban kwamitin hajjin na shekarar 2024, Sanata Kaka Shehu Lawan, ya bayyana cewa kimanin mutum 1,803 ne suka gudanar da hajji daga jihar Borno, inda aka yi jinyar guda biyar a asibiti, sannan kuma ba a samu koda mutum ɗaya da ya rasa ranshi ba. Sanata Kaka Shehu Lawan ya bayyana godiyar shi ga gwamna Babagana Umara Zulum bisa ƙoƙarin shi na tallafawa mahajjata da kuma samar musu da kyakkyawan masauki a ƙasa mai tsarki da ma wasu abubuwa daban-daban da tafiyar ke buƙata da alawus na BTA wanda adadin yawansa ya kai kimanin naira miliyan 260 da kuma kuɗin dabbobin hadiya wanda yawan shi ya kai kimanin naira miliyan 290. Sannan kuma ya ƙara da cewa gwamna Babagana Umara Zulum ya biya kuɗi naira miliyan 65 ga hukumar hajji ta ƙasa, wato NAHCON, a matsayin tallafin kiwon lafiya da kuma naira miliyan 25 na kayayyakin alhazai. Hakanan gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi kayayyakin aikin da Sanata Kaka Shehu, wato SAN ga ƙasar Najeriya, ya bayar tallafi domin a yi amfani da su a makarantun da ambaliyar ruwa ta shafa a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Kayayyakin da suka haɗa da dubban takardu da ma fararen allunan rubutu da maset da sauran ababen da hidimar koyo da koyarwa ke da buƙata domin ganin an samu gwaggwaɓan ci gaba a fannin ilimi. A yayin da yake karɓan kayayyakin a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri, gwamna Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar yabawa Sanata Kaka Shehu Lawan bisa ƙoƙarin shi, ya kuma ba da tabbacin cewa za a raba kayayyakin ga makarantun da ake kintata. Har ila yau ya ƙara da bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi wajen haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki domin ganin harkar ilimi ta sake ci gaba a faɗin jihar Borno.
Hakanan a cikin watan Disamba ne aka karrama Gwamna Babagana Umara Zulum a matsayin gwamnan da ya zo na ɗaya wanda babu kamar shi a shekarar 2024, kamar yadda jaridar News Direct ta bayyana a jihar Lagos, bisa ayyukan da ya yi da kuma samar da tsare-tsare masu amfani da ma tafiyar da gwamnatin shi cikin ƙwarewa da yin ayyuka na ƙwarai ga al'ummar shi. Hakanan a cikin watan Disamban shekarar 2024 ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi bayanan da kwamitin rabon tallafin ambaliya ya tattara, yayin da Gwamna Zulum ya yaba wa kwamitin bisa aikin da ya yi na ƙwarai, ya kuma ba da tabbacin cewa za a zartar da shawarwarin da kwamitin ya tattara. Hakanan Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da otel ɗin gwamnatin jihar da ya zamanantar da shi. Zamanantar da otel ɗin dai na daga cikin fannin ƙoƙarin ragamar gwamnatin shi kan raya karɓan baƙunci da ma yawon buɗe ido a jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙarƙare ayyukan shi na watan Disamban shekarar 2024 ne da ziyartar kwalejin noma ta Muhammad Lawan da ke cikin birnin Maiduguri. Ziyarar da Gwamna Babagana Umara Zulum ya kai domin ƙayyade irin ɓarnar da ambaliyar ruwan watan Satumba ya yi wa kwalejin. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ɗauki lokaci a cikin kwalejin domin duba irin asarorin da aka yi na wuraren karatu da ɗakunan kwanan ɗalibai da ofisoshin ma'aikata da dai sauransu. Bayan duba kwalejin, Gwamna Babagana Umara Zulum ya zarta da ɗalibai da dukkanin ma'aikatan makarantar tare da bayyana cewa za a yi ƙoƙarin gyara dukkanin abubuwan da suka lalace da ma tsarin kwalejin.
As an interim measure, we need to immediately put in place all those machineries.
Wannan zai ba da damar ɗalibai su ci gaba da karatunsu bayan samar da sabbin kayayyakin. Na yi imanin cewa kusan dukkan tsofin kayan da suka shuɗe za a rushe su baki ɗaya. Amma ina so ku zuba jari a cikin noman kifaye, kiwo da kiwon kaji. Za ku iya samun kuɗaɗen shiga daga wannan.
Ya kuma ba da umarnin cire kuɗi kimanin naira miliyan 500 ga makarantar. Sannan ya sanar da ba da tallafin 100,000 ga kowane ɗalibi ɗaya daga cikin ɗalibai kimanin 1,000 na kwalejin. Kazalika ya sanar da ba da tallafin 200,000 ga kowane ɗaya daga cikin ma'aikata 193 na kwalejin.
Sai ya zama ba. Kuma ya ce a sarakuna da ke local government ba sabar ta su zo su yi zama ba. Ita Profesa, daga ma'aikatan local government dole za su yi aiki ba su tauye ba. Ya ce ba zai yarda da tauye mudu ba, kuma ba zai yarda da ghost workers ba. Shirin farfaɗo da dukkanin local government zai yi amfani ba ɗan ƙarami ba. Ikiram na Kano ba zan ki faɗa ba. Sabon gwamna ne ba wai nau ba. Na Profesa Babagana Umara ya ce ba zai yarda a ɗaiɗaita gida ba.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum